Jama'a, assalamu alaikum. A shirin da ya gabata mun kwana ne inda Yarima Muresu ya ceci rayuwar Gimbiya Husnaila. Ko da jin haka sai Muresu ya yi murmushi ya ce, "Ai duk abin da kika yi mini a baya na manta da su, domin idan abin yana raina ba zan biyo ki cikin kogin birarrukan nan ba na ceci rayuwarki." A nan muka tsaya, yanzu za mu ɗora. Haka dai Muresu da Husnaila suka yi ta hira har dare ya fara yi babu alamun jin barci a jikinsu. Da lokacin cin abincinsu ya yi, sai Husnaila ta ƙi cin abincin da hannu, ta ce sai dai Muresu ya ciyar da ita da hannunsa. Al'amarin da ya matuƙar baiwa Muresu mamaki kenan. Ba tare da gardamar komai ba kuwa Muresu ya fara ba ta abincin a hannu. Ko da ta fara cin abincin sai ga ta ƙura masa idanu tana murmushi, tana yi masa wani irin kallo mai nuna tsantsar ƙauna. Haka dai Muresu ya ci gaba da ciyar da Husnaila har sai da ta ƙoshi, sannan shi ma ya sa hannu don ya ciyar da kansa. Sai ta cirab ta riƙe hannunsa ta fara ciyar da shi da hannunta. Sai da ta tabbatar ya ƙoshi sannan ta ba shi ruwa ya sha, ita ma ta sha. Maimakon ta tashi daga kusa da shi ta koma gefe ta kwanta, sai ta kwanta dab shi ta ɗora kanta a cinyarsa tana kallon fuskarsa tana murmushi irin wanda ke kwantar da hankalin masoyi. Shi ma sai ya ƙura mata idanu tsawon 'yan daƙiƙu, ɗayansu bai ce uffam ba. Daga can sai Husnaila ta dubi Muresu ta ce, "Yanzu me ka tsara mana a rayuwa?" Ko da jin wannan tambaya sai Muresu ya yi ajiyar zuciya sannan ya ce, "So nake gobe da sassafe mu bar wannan daji mu tafi zuwa birninmu domin a ɗaura mana aure. Mu fara sabuwar rayuwa ta jin daɗi da kwanciyar hankali." Ko da jin wannan batu sai hawaye ya zubo wa Husnaila, al'amarin da ya matuƙar baiwa Muresu mamaki kenan. Ya dube ta cikin tsananin damuwa ya ce, "Ina dalilin wannan hawaye naki?" Husnaila ta yi ajiyar zuciya ta ce, "Ina ji a jikina cewa abu ne mawuyaci mu yi rayuwa mai tsawo ni da kai. Ka tsaya ka yi tunani, a halin yanzu mutanen birnin ku suna cikin tashin hankali na shirye-shiryen yaƙi da za a yi. Shin za su tsaye da hankalinsu ne akan shagalin bikinmu ko kuwa akan shirin yaƙinmu? Shawarar da zan bamu ita ce, kawai mu ɗaura wa kanmu aure a nan cikin dajin nan tun kafin mu koma can birnin ku a fara yaƙi. Kaga kenan da mun je sai mu fuskanci yaƙi, a ci gaba da tanadin yadda za a fuskanci abokan gaba." Lokacin da Muresu ya ji wannan shawara sai ya shiru yana tunani har zuwa tsawon 'yan daƙiƙu. Daga can sai ya ajiyar zuciya da biyu sanar ya ce, "Na yarda da shawararki. Lallai idan gari ya waye za mu ɗaura kanmu aure." Ko da jin wannan batu sai Hussaina ta kamu da tsananin farin ciki, ta miƙe zaune ta rungume Muresu ta kwanta a ƙirjinsa suka ci gaba da hira. A haka cikin murna da tsintar kansa a cikin sabuwar rayuwa wacce ba su taɓa ji ba duk su biyun. A haka dai barci ya sace su ba su sani ba. Kashe gari kuwa da safe Muresu da Husnaila suka tashi daga barci. Da yake Husnaila ce ta fara tashi, sai ta kwaɓe kayan ta shiga cikin wannan ƙorama ta yi wanka. Bayan ta fito daga wankan Muresu ya farka. Ba tare da jin kunyar komai ba kuwa Husnaila ta zauna ta goge danshin jikinta da ƙyallen mayafi. Ko daga nan haka sai Muresu ya kwaɓe kayan jikinsa ya faɗa cikin ƙorama ya yi wanka, sannan ya fito ya goge danshin ruwan jikinsa. Amma bisa mamaki sai Husnaila ta ga Muresu yana sunkuyar da kansa ƙasa cikin alamun kunya, ya kasa ɗago kai ya kalle ta. Al'amarin da ya bata mamaki kenan. Ta dube shi ta ce, "Ya kai masoyin raina, na dalilin da ya sa kake dukar da kanka ƙasa, ba ka son ka kalli kyakkyawar surar jikina?" Muresu ya yi shiru kamar ba zai ce komai ba. Daga can sai ya ce, "Ya ke abar ƙaunata, ki sani cewa kunya na daga cikin alamun karamci da sanin ya kamata. Haka kuma kallon mace irin ki a cikin yanayi irin wannan abu ne mai matuƙar haɗari, domin zai iya jefa mutum cikin yanayi mara kyau wanda zai sa ya aikata abin da bai yi niyya ba." Ko da jin haka sai Husnaila ta bushe da dariya ta ce, "Ya kai Muresu, ka yi sani cewa a halin yanzu raina da jikina duk sun zama naka, bani da ikon hana ka yin duk abin da ka so da ni." Muresu ya murmushi ya ce, "Na yarda hakan, amma ba na son komai ya faru a tsakaninmu face mun zama miji da mata." Ko da jin haka sai Husnaila ta yi sauri ta gama kintsa ta sa tufafinta, shi ma Muresu ya kintsa. Husnaila ta dubi Muresu ta ce, "Ta yaya ake ɗaurin aure bisa al'adar ku a birnin Lerus?" Muresu ya ce, "Namiji ne yake kawo sadaki kuma sai abin da amarya ta furta tana so. Idan mijin ya kasa kawo wannan abu, shikenan babu aure ko a tsakaninsu." Muresu ya ci gaba da cewa, "Me kike so na baki a matsayin sadakinki?" Da jin wannan tambaya sai Husnaila ta yi shiru tana tunani, daga can sai ta ce, "Ka je ka samo min ƙoƙon kan zaki wanda ya tsufa ainun." Ko da jin haka sai Muresu ya cika da mamaki kuma hankalinsa ya dugunzuma, domin a zatonsa Husnaila za ta faɗi abu ne mai sauƙin gaske wanda ba zai yi wuyar nemowa ba.
Ko da Husaina ta ga alamun damuwa a tare da Muraisu, sai ta sake bushe da dariya, sannan ta ce, "Kada ka damu ya kai masoyina, ka sani cewa abun kunya ne a ce sadakin aurena abu ne mai sauƙi a matsayina na kyakkyawar macen da babu kamar ta a wannan nahiya tamu, kuma wacce za ta auri sadaukin da babu kamar sa. Yana da kyau mu bar waɗanda za mu haifa abin alfahari, abin tarihi." Ko da Husaina ta zo nan a bayaninta, sai Muraisu ya ji dukkan tsoro ya kau daga zuciyarsa. Wani irin gagarumin ƙarfi ya shige shi. Kawai sai ya miƙe tsaye ya dubi Husaina ya ce, "Tabbas yanzu zan je na kawo miki wannan sadaki." Husaina ta yi murmushi ta ce, "Ina yi maka fatan nasara da dawowa lafiya." Gama faɗin hakan ke da wuya, sai Muraisu ya juya da baya ya fice daga cikin kogon dutsen, ya nausa cikin dajin Kirzufa yana farautar tsohon zaki. Sai da Muraisu ya shafe sa'a 5 yana farautar neman tsohon zaki, amma bai ga ko macen zaki ba. Al'amarin da ya girgiza hankalinsa kenan. Abin da ya matuƙar bashi mamaki shine duk dabbar da ta hango shi, komai girmanta, sai ya ga ta ratse ta bashi hanya ko kuma ta koma da baya, wata ma ta tsere da gudu kamar dodo ta gani. Abin da bai sani ba shine duk mutumin da ya kwana 3 a cikin dajin Kirzufa, duk halittar da take cikin dajin tsoronsa za ta dinga ji. Haka dai Muraisu ya ci gaba da yawo a cikin dajin Kirzufa har ya gaji sosai ainun, gwiwarsa ta yi sanyi kuma hankalinsa ya ƙara dugunzuma domin idan ya koma wajen Husaina bai san abin da zai gaya mata ba. Cikin sanyin jiki ya juyo da baya domin ya koma can cikin kogo inda ya baro Husnaila. Ba zato ba tsammani sai kawai Muraisu ya ga wani jibgegen zaki a gabansa bisa wani ƙaton dutse. Ko da zakin ya arba da Muraisu, sai ya tsaya cak, suka ƙura wa juna idanu suna nazari. Shi dai Muraisu murna ce ta kama shi saboda ganin cewa zakin tsoho ne tukub irin wanda yake nema. Shi kuwa zakin tsoro ne ya kama shi domin yana kallon Muraisu ya ga shi ma zakin ne irin shi kuma ya ninka shi sau 2 a girma. Ashe sirrin dajin shine idan har bil adama ya kwana 3 a cikinsa, to duk dabbar da ke cikin dajin da ta gan shi sai ta ga ya zama irinta kuma ya fi ta girma da kwarjini. Yayin da tsohon zakin ya ga Muraisu ya dirfafo shi ya hau kan wannan dutse da yake bisa, sai zakin ya juya da baya ya soma tafiya da sauri-sauri. Ko da ganin haka sai shi ma Muraisu ya ƙara sauri. Ko da zakin ya waigo ya ga Muraisu na sauri, sai shi kuma ya fita da gudu. Ho ho ho, nan fa aka kasa tsere tsakanin zaki da Muraisu. Duk sa'ad da zakin ya waigo ya ga saura ƙiris Muraisu ya cin masa. Ko da suka iso ƙarshen dutsen, sai zakin ya yi turjiya ya tsaya cak saboda gabansa wani rami ne mai tsananin zurfin tsiya. Duk abin da ya faɗo zuwa ƙasa sai dai ya zama gawa. Masu iya magana sun ce abin da ya koro ɓera daga rami ya faɗa wuta, to tabbas abin ya fi wutar zafi. Lokacin da zakin ya leƙa ƙasan wannan rami ya ga zurfinsa, sai ya juyo da baya ya fuskanci Muraisu a yi duk abin da za a yi. Bayan sun yi wa juna kallo na tsawon 'yan daƙiƙu, sai kowannensu ya daka tsalle suka rungumi juna sama suka rikito ƙasa suka kama kokawa da birgima. Muraisu ya shiga ƙoƙarin zaro wata wuƙa a ƙugunsa domin ya lima wa zakin. Shi kuma zakin sai ya dinga turmushe shi yana masa ya ƙoshi da cizo. Nan fa kowannensu ya kasa samun nasarar kowa. Sai da suka shafe lokaci mai tsawo suna tumurmusar juna akan dutsen. Duk sa'ad da zakin ya karci jikin Muraisu ko ya cije shi, sai ya ji kamar dutse ya gatsa ko ya ƙwarzana. Abin da ya dugunzuma hankalin Muraisu shine ya fara jin alamun gajiya, amma shi zakin ko kaɗan ba shi da alamun gajiya. Suna cikin wannan gumurzu ne zakin ya danne Muraisu kuma ya cafi wuyan Muraisu da haƙoransa. Ya rinƙa ƙoƙarin gatsa kafin kaifin haƙoran zakin ya kasa huda wuyan Muraisu, amma kuma sai Muraisu ya ji ya shaƙu ainun. Nan da nan idanunsa suka kaɗa suka yi jawur kuma suka yi luhu-luhu kamar za su faɗo. Nan fa ya fara kakarin mutuwa kafin ya ankara ya suma. Ko da zakin ya ji gaba ɗaya jikin Muraisu ya sandare baya motsi, sai ya wurgi da shi domin a zatonsa ya mutu. Don haka sai zakin ya juya da baya domin ya sauka daga kan dutsen. A daidai wannan lokaci ne Muraisu ya farfaɗo daga dogon suman da yi. Ko da ya buɗe idanunsa ya hango wannan zaki har ya kusa sauka daga kan dutsen, sai ya miƙe zumbur ya ruga da gudun tsiya zuwa kan zakin. Kafin zakin ya waigo tuni ya daka tsalle ya dira a gadon bayansa. Kawai sai ya shaƙe wuyan zakin da hannayensa biyu suka kama murgine murgine akan dutsen. Zakin ya iya ƙoƙarinsa akan ya kubce daga hannun Muraisu, amma ya kasa. Suna cikin murgin murgin akan dutsen ne suka rikito ƙasa zuwa cikin wannan rami mai tsananin zurfin tsiya. Da zakin da Muraisu sai suka kurma ihu Da kururuwa bisa ganin hallaka muraran. Tun a saman duk su biyun suka suma saboda ƙarfin iskar da ke kaɗawa wacce ta hana su yin numfashi. Ba su iso ƙasar ramin ba sai bayan cikar rabin sa'a, inda Muraisu ya yi sa'a shine a kan zakin ya faɗo. Take gangar jikin zakin ta dagwargwaje, shi kuwa Muraisu sai ƙafarsa ta hagu ta karye. Kansa ya bugu da jikin kan zakin ya tsage, jini ya tsartuwa ya baje ƙasa sumamme. Al'amarin Husnaila kuwa, yayin da ta ga Muraisu ya shafe sa'o'i 6 bai dawo ba cikin kogon da ya barta, sai hankalinta ya dugunzuma ainun, ta kasa zaune ko tsaye. Don haka sai ta fita da gudu daga cikin kogon dutsen, ta bazama cikin daji na Kirzifa, tana gudu da waige-waige tana ƙwala Muraisu kira. Sai da ta shafe sa'a 2 cir tana yawo a cikin dajin bata ga Muraisu ba, bata kuma ji ɗuriyarsa ba. Ya zama na cewa ta gaji ainun, da ƙyar take iya tafiya, tana haɗa ƙafafu, tana tangaɗi kamar wadda ta sha giya ta bugu. A haka ta hau kan wannan dutse wanda Muraisu da zakin suka yi gumurzu a kai. Tana isowa kan dutsen ta tsuguna a ƙasa tana haki. Kwatsam sai ta yi arba da guntun rigar Muraisu. Cikin rarrafe ta ji ta ɗauki guntun rigar ta fashe da kuka, ta ayyana a ranta cewa lallai Muraisu ya faɗo ƙasan wannan tsauni ya halaka. A haka dai ta miƙe tsaye ta ƙarasa ƙarshen dutsen, ta leƙa ƙasa, sai ta ga ba ta iya hango abin da ke can ƙasa saboda nisa. A guje ta juyo da baya ta sauko ƙasan dutsen, ta ruga inda wannan rami yake. Husnaila ta yi ta gangarawa ƙasa da gudu har ta iso cikin wannan rami, inda ta yi arba da gawar zakin, ta ga Muraisu kwance akan zakin, jini na zuba daga kansa, ko motsi baya yi. Husnaila ta kurma uban ihu, tana ta ruga zuwa kan Muraisu, ta rungume shi, ta fashe da sabon matsanancin kuka domin a zatanta Muraisu ya mutu. Tana cikin wannan hali ne ta ji Muraisu ya yi dogon ajiyar numfashi. Cikin tsananin farin ciki ta ciro salkar ruwa ta sa masa a baki, ya kama kwankwada. Husnaila bata san sa'ad da ta bushe da dariyar farin ciki ba. Ai kuwa Muraisu na gama shan ruwan suka rungume juna. Husnaila ta yi sauri ta janye jikinta daga jikin na Muraisu, ta kama gefen rigarta ta yage ƙyalle ta ɗaure masa kansa don tsaida jini. Kawai sai ta dubi Muraisu ta ce, "Idan za ka iya ka cire kan wannan zaki ka bani yanzu domin na karɓa ka zamo cikakken mijina." Ba tare da gardamar komai Muraisu na daga zaune ya ciro wuƙar da ke ɗaure a ƙugunsa ya yanke kan zakin ya miƙa Husnaila. Tana karɓa sai ta soke kan zakin a jikin mashinta. Sannan ta dubi Muraisu ta ce, "Tashi mu tafi can kogonmu." Maimakon Muraisu ya miƙe tsaye ko ya wani abu, sai nuna Husnaila ƙafarsa. Take ta ga cewar ƙafar tasa ta hagu ta fara kumbura, don haka sai ta gane cewa ya samu karaya. Husnaila ta miƙe tsaye ta samo itatuwa, sannan ta zo ta gyara wa Muraisu karayarsa, ta ɗaure ƙafarsa da itatuwa da tsummokara. Wannan gawar zakin kuwa sai ta zamo abincinsu, domin wuta suka haɗa suka gasa naman zakin wanda tuni ma ya dagargaje. A cikin wannan rami suka kwana har suka more amarcinsu, duk da cewa Muraisu na ɗauke da karaya a ƙafarsa. Sai da suka shafe kwana 21 a cikin wannan rami, Husnaila na jinyar Muraisu, kuma kullum ita ce take zuwa ta nemo musu abin da za su ci, abinci da ruwan sha. Sannan Muraisu ya warke sumul, suka yi shiri suka fito daga dajin Kirzifa. Bayan sun yi nisa da baro cikin dajin Kirzifa da kamar tazarar tafiya zango 2, kawai sai suka kiciɓis da mutane uku a gabansu. Ba wasu bane waɗannan mutane face Barde Kurzul, Kuyanga Sabira da Boka Rufiyan. Ko da suka yi arba da juna, sai dukkanin suka cika da tsananin mamaki. Sabira ta ruga da gudu za ta rungume Muraisu, sai Husnaila ta yi sauri ta sha gaban ta, ta tsaye da ita ta ce, "Babu wata mace da za ta sake taɓa jikin mijina." Ko da jin haka sai Sabira ta zube ƙasa ta ce, "Tuba nake Gimbiya, ki gafarce ni." Nan take Muraisu ya bai wa su Boka Rufiyan labarin duk abin da ya faru tsakaninsa da Gimbiya Husnaila cikin dajin Kirzifa a tsawon kwanakin da suka shuɗe da rabuwarsu. Sannan ya tambayi Boka Rufiyan dalilin da ya sa suka ci gaba da zaman jiransu har izuwa wannan lokaci, alhalin a ƙa'idar lokacin da suka ɗiba ta wuce. Ko da jin haka sai Boka Rufiyan ya murmushi ya ce, "Ai na yi bincike ne na sami nasarar gano kuna raye, ba ku mutu ba." Ko da jin haka sai Boka Rufiyan ya murmushi ya ce, "Yanzu ba ni labarin gida, a wani hali mahaifina da jama'arsa suke ciki?" Ko da jin wannan tambaya sai Boka Rufiyan ya haɗe fuska ya ce, "Ba ni da amsar wannan tambaya a yanzu domin ban san komai ba, sai dai ka yi haƙuri har mu isa can birnin Lerub, inda za a yi gagarumin bikin aurenka da Gimbiya Husnaila." Muraisu ya ce, "Ba ni da buƙatar wani bikin aure, ni dai kawai burina shine na isa gida lafiya, na iske mahaifina a raye, kuma na sami damar yin wannan gagarumin yaƙi da za a yi da abokan gaba.
Ba tare da ɓata lokaci ba su Muraisu suka kama hanya suka durfafi birnin Lerus. Bayan sun shafe tafiyar kwana da kwanaki ba tare da fuskantar wata matsala ba, game da taimakon gajarta nisan tafiya da ƙarfin sihiri, sai su Yarima Muraisu suka iso birnin Lerus da farkon dare. Tun daga nesa suka jiyo sautin busa ƙaho tambura. Kawai sai Yarima Muraisu ya fashe da matsanancin kuka, domin ba a busa ƙaho da daddare a cikin birnin face an yi babbar mutuwa. Tabbas ya ji a jikinsa cewa Sarki Sirmar ne ya mutu. Ko da ganin Muraisu yana kuka, sai su masu Boka Rufin suka kama kuka. Ita ma Gimbiya Husnaila sai ta rungume Muraisu a lokacin da ta kamu da tsananin tausayinsa ta fashe da kuka. Lokacin da su Yarima Muraisu suka iso ƙofar birnin Lerus, sai suka iske ƙofar garin a kulle, sai da suka ƙwanƙwasa aka leƙo kuma aka haska fuskokinsu aka shaida su, sannan aka buɗe musu ƙofa suka shigo. Suna shiga cikin garin suka iske garin wayan, domin gaba ɗaya jama'ar sun tafi fada. Babu kowa ma a ƙofar garin daga cikin dakarun yaƙin masu yawa don tabbatar da tsaro. Su Yarima Muraisu suka iso fada, inda suka iske ana bikin binne gawar sarki. Ko da jama'a suka hango Yarima Musaira tare da amaryarsa, sai suka rugo gare shi gaba ɗaya cikin tsananin farin ciki bisa murnar ganin dawowarsa. A wannan lokaci Muraisu ya daina kuka, amma hawaye na shartu akan kumatunsa. Nan dai aka ci gaba da bikin binne sarki. Bayan an gama binne gawar Sarki Sirmar ne kowa ya watse, sai Yarima Muraisu da Gimbiya Husnaila suka rungume kabarin Sarki Sirmar suka ci gaba da zubar da hawaye. Ba su bar wajen ba sai da dare ya raba sosai, sannan suka miƙe suka tafi zuwa gidan sarauta. Kashe gari da sassafe fada ta sake cika ta batse, aka ɗora Muraisu akan karagar mulki. Nan take Muraisu ya miƙe tsaye dogon jawabi ga jama'ar birnin Lero, kuma ya tabbatar musu da cewa zai tafiyar da harkokin mulkinsa kamar yadda mahaifinsa ya yi, kuma zai ci gaba da shirye-shirye don tunkarar gagarumin yaƙin da ke gabansu. Haka kuwa al'amarin ya kasance. Sarki Muraisu ya sa aka ci gaba da tanadin makaman yaƙi, kuma kullum ana baiwa dakaru sabbin horon yaƙi na tsawon wata 7. A wannan lokaci ne Gimbiya Husnaila ta sami juna biyu ta shiga laulayi. A ranar da juna biyun ya cika wata 8 ne babban bala'i ya zo birnin Lero, domin kawai wayar gari aka yi aka ji duwatsun wuta da kibiyoyin wuta na faɗuwa cikin garin. Nan da nan garin ya hautsine, mutane suka firgice, aka kama iface-iface da guje-guje. Nan da nan labari ya riski Sarki Muraisu cewa abokan gaba ne suka iso. Nan da nan Sarki Muraisu ya ɗamarar yaƙi, ya kwashi dukkan kayan yaƙinsa. A daidai wannan lokaci ne ciwon naƙuda ya kama Gimbiya Husnaila. Al'amarin da ya matuƙar dugunzuma hankalin Sarki Muraisu kenan, ya rasa abin da zai. Kawai sai Sarki Muraisu ya tura aka kira waɗansu zaratan samari sadaukan gaske su 700, ya haɗa su da matarsa Gimbiya Husnaila tare da waɗansu mata tsofaffi da yara waɗanda gaba ɗaya adadinsu ya kai 3,000. Sarki ya dubi waɗannan zaratan samari ya ce, ga matata nan da waɗannan mata da yara, na ba ku amanar su, duk yadda za a yi komai rantsi da tsanani ku fitar da su daga cikin wannan garin ta bayan gari. Kada ku ajiye matata a ko'ina sai a bakin dajin Kirzifa. Na yi imanin cewa matata za ta iya shiga cikin dajin Kirzifa, ta yi iya rayuwa a cikinsa, ko da kuwa ita kaɗai ce. Sauran waɗannan mata da yara kuwa ku yi gudun hijira da su zuwa wata ƙasar daban. Mu kam za mu je mu fuskanci abokan gaba yanzu. Ko da za a ƙarar da mu gaba ɗaya, ba za mu ja da baya ba. Dole ne mu tsaya mu kare mutuncin ƙasarmu da jama'armu. Ko da gama wannan jawabi sai Sarki Muraisu ya sallami waɗannan ƙwaƙwaran zaratan samari da tawagarsu suka tafi da su Gimbiya Husnaila. Ba tare da Husnaila ta samu damar yin bankwana da Muraisu ba, domin a wannan lokaci ba ta cikin hayyacinta sakamakon ciwon naƙuda da take ciki. Sarki Muraisu da sauran dakaru suka yi hawa suka nufi ƙofar gari. Har a sannan ba a daina harbo kibiyoyin wuta ba zuwa cikin birnin. Ko da Sarki Muraisu ya ga yadda gidajen jama'a suka kama da wuta suka babbake, kuma ya ga gawarwakin jama'ar birjik a ko'ina, sai takaici ya kama shi, hawaye ya zubo masa. A sannan ne ya tabbatar da cewa maganar Boka Rufiyan ta tabbata gaskiya. Nan take Muraisu da dakarunsa suka ɗaga garkuwoyinsu sama suka rinƙa kare kibiyoyin da aka harbo musu. A haka suka buɗe ƙofar birnin, suka zaburi dawakansu, suka tasamma abokan gaba. Kaico, idan mutum ya ga yawan abokan gaba a kan yawansu Sarki Muraisu, dole ne ya tausaya musu, domin sun ninka su sau uku. Ko da Sarki Muraisu suka Suka haɗu da su Sarki Ismar, sai aka kacame da azababban yaƙi. Ana cikin wannan gumurzu ne Sarki Muresu ya ga ɗan uwansa Huresu da Sarki Ishmar sun taso masa su biyu a lokaci guda. Aiko sai ya tare su da dakakkiyar zuciya, suka ruguntsime da azababban yaƙi. Yawan yana mai kai musu sara da suka cikin tsananin baƙin zafin nama, su ma haka. Shi kansa Muresu ya san cewa sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi, amma sai ya jajirce iya ƙarfinsa ya ci gaba da wannan yaƙi ba tare da tsoron komai ba. Duk da cewa Ishmar da Huraisa sun haɗa ƙarfi don su hallaka Muresu, sai ya zame musu alaƙaƙai har ya sari kowannensu sau biyu. Ko da suka ga ya yi musu wannan rauni, sai suka ƙara zage dantse, suka afko masa da dukkan ƙarfinsu. Da yake ƙarfin sihirinsu da nasa ya zo ɗaya, sai kowannensu sihirin tsafinsa ya lalace, ya daina aiki. Don haka sai suka ci gaba da yaƙi da zagwaron ƙarfin dantsensu da ƙwarewarsu. Idan mutum ya ga yadda ake da gargazar dakarun birnin Lerub suna zubewa ƙasa matattu, dole ne ya tausaya musu. Lokacin da Huresu da Ishmar suka ƙara zage dantse akan Muraisu, sai suka samo lagonsa, suka lafta masa sara, suka yi kaca-kaca da jikinsa. Jiri ya kwashe shi, ya faɗo ƙasa daga kan dokinsa, ya baje ƙasa matacce. A wannan lokaci ne aka busa ƙahon samun nasara. Yaƙi. Yarima Huresu da Sarki Ishmar suka cika da tsananin farin ciki. Nan take aka ɓalle ƙofar birnin Lerub da ƙarfin tsiya, aka kamo mutanen birnin gaba ɗaya, aka tara su a fada. Sannan aka gano cewa wasu daga cikin jama'ar garin sun sulale ta bayan gari sun gudu, domin an ga sawayen dawakai. Nan take Yarima Huresu ya jagoranci waɗansu dakarun yaƙi su 40, inda aka bi sawun su Gimbiya Husnaila. Wannan shine asalin gudun hijirar da aka yi daga birnin Lero. Su Yarima Huresu sun riski waɗannan runduna ta masu gudun hijira, inda aka kashe mai da sabon yaƙi. Da ƙyar da siɗin goshi, Barde Kazal ya samu hanya ya gudu da Gimbiya Husnaila a kan dokinsa a lokacin da take cikin mawuyacin hali na naƙuda, har jini ya fara zuba a jikinta. Shi kansa Barde Kuzal a jikinsa akwai saran takobi sama da guda 20. Ko ina a jikinsa jini ne ke zuba, amma saboda naci da juriya, sai da Barde Kazal ya kai Husnaila bakin dajin Kirzufa, sannan ya faɗo ƙasa daga kan dokinsa ya mutu. Ita ma Husnaila ta faɗo daga kan dokin, ta ci gaba da jan ciki har ta sami damar shiga farkon dajin Kirzufa. Daidai wannan lokaci ne Yarima Huresu da Sarki Ishmar suka ƙaraso bakin dajin, suka hango Husnaila a kwance tana naƙuda. Huresu ya yunƙura zai faɗa cikin dajin Kirzufa, sai Sarki Ishmar ya wuf ya riƙe shi ya ce, "Kana shiga wannan daji shikenan, sai dai a ɗauko gawarka." Suna ji suna gani Husnaila ta haihu, ta yanke cibi da hannunta kuma ta gyara jikinta. Nan take baƙin ciki ya turnuƙe Sarki Ishmar, ya fashe da kuka, ya dubi Husnaila ya ce, "Ya ke ‘'yar uwata, haƙiƙa kin cuce ni, yanzu ki rasa wanda za ki haihu da shi sai babban ɗan maƙiyina." Ko da jin haka sai hawaye ya zubo wa Husnaila, ta ɗaga jaririnta sama, ta nuno fuskarsa ga su Ishmar ta ce, "Ƙwarai kuwa, ku je ku mallaki birnin Lerus, amma ku sani cewa komai daɗewa wannan yaro sai ya karɓi birninsa. Tabbas sai an haifi jarumin da zai zamo annoba ga dukkan sarakunan duniya, wanda zai zamo mai ƙahon busa a mutu." Cikin ruɗewa da rashin fahimta, Sarki Ishmar da Yarima Huresu suka kalli juna kuma suka kalli Husnaila, domin ba su gane ko menene ƙahon busa a mutu ba, kuma ba su gane yadda wannan jariri zai zamo annoba ga dukkan sarakunan duniya ba. Jama'a masu sauraro, a nan za mu kwana, sai a dakaci shirin shiri na gaba.